Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Jidda kenan na Maman Mama. Muna roƙonka da idan yau ka fara cin karo da wannan shafi namu, da ka danna mana subscribe. Mun gode. Dan dai idan na ce Jidda is a must read for every woman, zai zamanto kamar na so kaina da yawa ne. Amma gaskiya idan baki karanta Jidda ba, ba zan iya cewa an barki a baya ba. It is just going to be a hit that I promise. Tafiyar Jidda da bambanci da sauran littafai na. Bambancin kuwa shine about 70% na labarin Jidda is based on true life events, musamman daga farkonsa zuwa tsakiyarsa. Ƙarshensa ne kawai zan iya cewa ya zama fiction, yanda zai fi ƙayatar da ku. I gave this book my life. Na rubuta shi ne from the very depth of my heart. Sometimes ina murmushi while other times ina share hawaye. So get yourself ready for book. Episode 1, The Beginning and the End of Me. A duk lokacin da na duba rayuwata, kamar in ina so in ba da labarina, na rasa dalilin da yasa ba na iya farawa ta farko na. Ba na iya farawa ta lokacin da aka haife ni, ko kuma in ce lokacin da na fara buɗe idona na ganni a duniya. A kowane lokaci idan na duba bayana, ina farawa ne da ranar da na fara ganinsa. A gurina wannan rana, wannan awa ɗin, wannan minute ɗin, wannan second ɗin da idanuwana suka shiga cikin nasa, a lokacin ne rayuwata ta fara. A lokacin ne kuma rayuwata ta ƙare. Ranar visiting day ne a makarantar 'yan mata ta garin Taura da ke jihar Jigawa. Kasancewar 'yan SS3 ne kaɗai a makarantar suna zaman extension wanda ake yi lokacin zana jarabawar ƙarshe ta secondary, ya saka makarantar take shiru ba kamar sauran ranakun visiting day ba. Ni da babbar ƙawata a lokacin, Mufida, mun yi duk abin da yake al'ada ta ɗalibai don wannan rana. Mun yi wanki da guga da kitso, sannan muka tashi da wuri muka yi wanka muka yi kwalliya daidai irin wacce ake barin ɗalibai su yi, sannan muka fita class area tare da sauran ɗalibai don jiran tsammani. Duk da dai muna saka ran tabbas za a zo mana visiting daga gidajenmu, don ba a taɓa fashin zuwa mana ba sai dai inda ƙwaƙƙwaran dalili. Can nesa muka samu benci muka zauna, don ba a bari ɗalibi ya je gurin sai an kira shi, sai su head girl da kuma prefects on duty. Kasancewa ta health prefect kuma kasancewar ba duty na ba ne ba ranar yasa na yi zamana muna hira excitedly da Mufida. Yaya Muktar ya ce min zai zo, ya ce tare da matarsa Anty Halima ma za su zo. Mufida ta ce, "Ni ban san ma da wa da wa za su zo min ba. Na san dai mama confirm za ta zo." Kiran suna da muka ji ana yi ya sa muka kalli juna, ni da ita cikin mamaki. Na kalli agogon fatar da ke hannuna, few minutes after 10. Na ce no, there must be a mistake, don na san 'yan gidanmu ko wanka ba su gama yi ba, balle girki, balle har su ɗauko hanya daga Kano su zo nan. "Hauwa'u Habib!" Aka ƙara kiran sunana. Na miƙe ina kallon baba mai kiran da yake tsaye da takarda a hannunsa. "Baba, Hauwa'u Habib da gaske?" Na ce. Ya nuna min takardar. "Karanta da kanki in kina ganin kamar ban iya karatu ba." Na girgiza kaina. "Akwai Hauwa Muhammad Habib. Ko dai ita aka ce mistake kai, baba?" "Ni ba yanzu za su zo ba, sai yamma suke zuwa mu." Ya yi gaba yana cewa, "Sai ki je can ki gani ai, in ba ke ɗin ba ce ba, sai ki dawo ki kira waccan ɗin." Na gyaɗa kaina tare da binsa da sauri ina yi ma Mufida signal cewa ina zuwa. Yana ta zabga sauri, ni kuma in akwai abin da ban iya ba to sauri ne. Generally ma ni komai nawa a sanyaye nake yin sa, tun daga magana har tafiya har komai ma. Da wahala ka ji ni na ɗaga murya. A gaban staff room ina da few iyayen yara wanda inda few iyayen yara suka fara zuwa, kuma mostly maza ne suka fara zuwa, na hango motar abbanmu. Nan take jikina yayi sanyi.
Shikenan, ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Shikenan, Abba shi kaɗai ya zo. A lokacin na gan shi ya fito daga staff room yana duba agogonsa, sannan ya ɗago kai briefly ya kalle ni ya ce, "Ki yi sauri mana, kina tafiya kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki." Cikin sauri nake yin ɗaurin zani na, na iso gaban shi, na durƙusa a gabansa. "Abba, sannu da zuwa, ina kwana?" Bai amsa ba, ya ci gaba da magana. "Ki yi sauri ki ɗauko saƙonki in wuce. Already ma har na makara, 10 kenan har ta fara wucewa. Ummanki ce ta tsayar da ni wai sai ta soya miki miya." Ya ƙarasa yana zagayawa baya tare da buɗe boot. Na bi shi can na sake gaishe shi, "Abba, ina kwana?" Ya fito da kwalin Indomie da bako ya ajiye, sannan ya ce, "Lafiya lau, ya karatun? Komai da lafiya ko? Babu wata matsala ko?" Na gyaɗa kaina automatically, hawaye yana zubowa. Ya tsaya yana kallo na. "Kuka kuma? Wato kin fi son uwarki a kaina kenan ko? Shine kike kuka don ni na zo ba uwarki ta zo ba ko?" Na yi saurin girgiza kai ina share hawaye na. Wasu kuma sababbin suna replacing ɗinsu. Ya ce, "Kin ga ni sauri nake yi yanzu, shi yasa ban taho da su ba. Kuma suna nan suna ta rigimar tasu da suka saba. Ki bari in na koma gida in mun samu albashi sai in haɗo su da wani a cikin yayyinki ya zo su gan ciki." Na share hawaye na ina gyaɗa kai, sannan na ce, "Abba, ina Farhan?" Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Tana can tana kuka wai sai ta biyo ni, rigimammiyar yarinya kawai. Duk halinku ai iri ɗaya." Sai kuma ya fara shafa aljihunsa. "Kin ga na manta ma, ta bani takarda in baki, yar banza. Ko me ta rubuta oho, gashi nan dai." Ya ɗauko wata farar takarda daga aljihunsa ya miƙo min. Na karɓa ina ɗan murmushi kaɗan, sai kuma hawaye suka biyo murmushi. Ina ta burin ganin ummana da 'yan uwana. Shi Abba ma yana daga can ƙarshe a list ɗin waɗanda nake son gani. Ya sake mayar da hannunsa aljihu ya ɗauko 1000 ya miƙo min. "Kun kusan kammalawa ai. In kika lallaɓa kayan nan da kuma kuɗin nan za su ishe ki. Sai ki dage da karatu don na ga kamar kin fi 'yar uwarki son karatu. Gashi nan kaf 'yan uwanki mata babu wacce take morar karatunta. Duk sun biye wa mazajensu sun yi zaman su suna zuba 'ya'ya. In kika dage kika yi sai kiga kin zama ko nursing ne kin karanta. Ko Allah zai saka in mori kuɗina a kanki." Na gyaɗa kai na ce, "Insha Allahu, Abba." Wayarsa ce ta fara ringing, ya buɗe mota. "Kin ga har an fara kira na a waya. Na tafi. In sun zo to, in kuma ba su zo ba sai kun gama jarabawa kenan." Na ja baya ina ɗaga masa hannu, bai ma lura ba yana magana a wayarsa har sai da ya juya mota, sannan ya ɗaga min hannu briefly ya wuce. Na sunkuya na ɗauki kwalin da hannu ɗaya, na kuma ɗauki bako ɗin da ɗayan hannun, na fara tafiya a hankali zuwa hanyar hostel. Tun daga nesa Mufida ta hango ni, ta miƙe da sauri ta zo ta karɓi kwalin hannuna. "Wai da gaske 'yan gidanku ne? Har sun tafi?" Maimakon in ba ta amsa sai sababbin hawaye suka biyo kuncina. Ta ja bakinta ta yi shiru. Muka ci gaba da tafiya tare don ta san in ta ci gaba da jan maganar zan ci gaba da kuka ne. Kuma daga nan in ba sa'a na ci ba zan iya samun attack ɗina na asthma. Sai da muka je har ɗaki muka zauna a kwanar mu, sannan na ce mata, "Abba ne shi kaɗai ya zo." Na ba ta labari in brief na abin da ya faru. Ta bani haƙuri tana ƙoƙarin yi min hira don in manta. Sannan ta fara fito da kayan da aka kawo min tana sakawa a lokar kayan abincinmu. Ta ɗauko food flask guda biyu, daga maiƙon kana gani ka san cewa miya ne. Ta buɗe ɗayan sai ga taliya. Na ɗan yi murmushi. Allah sarki Umma, na tabbatar shinkafa ta yi niyyar dafa min don ta san na fi son shinkafa, amma a zalzalar Abba na san shi ya sa ta dafa min taliya. Na san bai ma gaya mata cewa zai zo da su ba, sai da safe za ta ga cewa ashe ba da su zai taho ba. Na ɗauko takardar da Farhan ta rubuto min na buɗe na fara karantawa. "Dear sister, Abba ya ce ba zai zo da mu ba. Zan yi miki ɗan malele ma bai barin na yi ba, ya ce ba zai jira ba. Ki yi haƙuri, insha Allahu zan roƙi Yaya Muktar ya kawo mu ni da Anty Halima da Mami da Amira. Akwai labari sosai. In gaya miki na yi sabon kamu a cikin invigilators ɗinmu. Sai na zo zan baki labari. Kar ki yi kuka. Farhan."
Murmushi nake yi ina karantawa, amma ina zuwa gurin sai ina fara kuka daga ƙarshe. Na rufe fuskata da takardar ina kuka, ina missing 'yar uwata. Na rasa dalilin da yasa ita take day school, ni kuma nake boarding, duk da cewa set ɗinmu ɗaya da komai ma. Mufida ta zuba abinci muka ci, sannan ta zuba wa duk 'yan ɗakin aka kai musu. Muka yi alwala, muka yi sallah, sannan muka sake gyara fuskar mu muka koma class area, don yanzu ne aka fara zuwa sosai. Ba mu daɗe da komawa ba kuwa sai gashi an zo kiran Mufida. "Zainab Muhammad Gidado." Ta miƙe da sauri tana murna. Dama wallahi motar can da ta shigo sai da jikina ya bani su ne, irin motar yaya doctor ce. Na ɗan yi murmushin takaici. Wato yau sai dai in ga kowa da 'yan uwansa amma ban da ni. Ta ja hannuna. "Taho mu je mana." Na maƙale. "Kin san Malam Yakubu yana can. Kar ya dizga ni a gaban mutane ya ce na je kwaɗayin jar miya." Ta yi dariya. "Dala ce, ke tsoro ne da ke. Akwai mutane da yawa a gurin, ba zai gane cewa ba a kira ki ba." Na ɗan sake yin jim. Ni mutum ce mai bin doka da ƙa'ida tun ina yarinya. Ina da rules a kan kaina kuma ina da su a kan wasu. Sannan ina iyakacin ƙoƙarina na ganin ban yi setting boundary ba kowane iri ne. Uwa uba, ina matuƙar gudun wulaƙanci. Na kuma girgiza kaina. Ta ja ni da ƙarfi. "Me za ki yi to in kin zauna ɗin? Sai dai ki yi ta kallon mutane suna shiga da fita, ko kuma so kike ki koma ɗaki ki yi ta kuka?" Tana maganar tana ja na, ina tirjewa kamar uwa da rigimammiyar 'yarta. Na san she meant no harm. Tana so ta rage min jimamin rashin zuwan 'yan gidanmu ne. A haka muka je gurin da ta hango motar gidansu. Muna zuwa gurin ta sake ni ta tafi gurin mahaifiyarta da gudu ta rungume ta. "Mama na, oyoyo, oyoyo mama na." Sai kuma ta gaishe da amaryar babansu, "Sannu da zuwa anti." Sannan ta juya kan sisters ɗinta biyu da ake zo da su, Muhibbat da Muhsina, suka runguma juna. Sai na ji ina kewar nawa 'yan uwan. Da yanzu muna nan muna hira abinmu. Da yanzu Farhan ta bani labarin da ta ce za ta bani na sabon saurayin da ta yi. Na ɗan yi ƙoƙarin gaishe da maman su Mufida, amma duk hankalinsu yana kansu. Sai na ja baya na tsaya ina kallon su, feeling awkward, feeling like a trespasser. Har na fara tunanin juyawa in koma sai Mufida ta gabatar da ni. "Mama, ga Jidda fa, Jiddan da nake gaya muku." Mama ta juyo ta yi assessing ɗina tun daga sama zuwa ƙasa. Sannan kuma sai na ga ta yi murmushi. Da alama zuciyarta ta yarda da abin ta idonta ya gani. "A'a, Jidda 'yan makaranta, ya karatu?" Na durƙusa na yi gaisuwa ta biyu, duk suka amsa min da sakakkiyar fuska. Sannan muka shimfiɗa tabarmar da suka zo da ita muka zauna. Suna ta hira, ina ɗan saka baki kaɗan a inda na ga sun sako da ni. A ɗan lokacin na lura da wani abu. Maman su Mufida tana matuƙar son 'ya'yanta kuma ba ta ɓoyewa. Kuma na lura antinsu ita ma tana da kirki. Ni dai ina zaune daga ɗan gefe kaɗan ina ta wasa da zaren tabarma da hannuna. Ba wai rashin sabo ba ne ba ya sa haka. A'a, wani irin abu nake ji tun da na zo gurin. Wani irin feeling na kamar ana kallo na. Wani irin kallo mai kaifin da nake jin kamar yana ratsa kayan jikina, ya huda skin ɗina da tsokata da ƙashina, ya zarce har cikin zuciyata. Wannan ya sa na yi ta gyara zama ina kuma gyara hijab ɗina, amma na kasa jin daidai kuma na rasa a ina idanuwan da suke kallo na suke. Na kasa sakewa, na yi ta waige-waige, amma na kasa gane waye yake kallo na. Maman su Mufida ce ta gane discomfort ɗina. "Jidda, kin ƙi sakin jikinki, kina ta kalle-kalle, ko neman 'yan gidanku kike yi?" Sai Mufida ta ba su labarin zuwan Abbana, suka yi ta min dariya, ni kuma na ji kamar in yi kuka. Anti ta ce, "Ki yi haƙuri kin ji, haka suke mazan nan, ni ma sanda ina makaranta ba na son namiji ya zo min visiting. It's very boring." Na gyaɗa kaina. At least ita ta fahimce ni. Na miƙe zan koma ciki, Mufida na ta ce min sai kin taho, na ce mata sai kin taho. Ta miƙe ita ma ta ce, "Bari in raka ki hanya to." Anti ta ce, "To kun ga, ku tafi da kaya suna mota, shikenan kun huta." Ambaton mota ya saka muka juya muka kalli motar a tare, and then I saw him and I saw the eyes.
Yana zaune a cikin mota a seat ɗin driver, ya yi adjusting mirror daidai inda nake. Daga ganin karkacewar mirror ɗin ka san karkata shi aka yi da niyya. Ina juyawa kuwa idona ya faɗa cikin nasa. Bana ganinsa sosai, bana ganin jikinsa tunda ya juya bayansa, ba kuma na ganin fuskarsa baki ɗaya tunda girman mirror ɗin ya yi wa fuskar kaɗan. Sai dai idonsa kawai na gani waɗanda suka sauka a cikin nawa, and I lost myself a cikinsu. That second, that very second da idanuna suka shiga cikin nasa. Wannan shine ƙarshen rayuwata. Ƙarshen rayuwata a matsayin Jidda, amma kuma farkon rayuwata a matsayin tasa. Last bugun da zuciyata ta yi kafin in waiga shine last bugun da zuci, last bugawar da ta yi for me. The next bugun da ta yi is for him. Kuma daga lokacin ta ci gaba da bugawa for him. Daga wannan last bugun ta tashi daga tawa ta koma tasa. Ta daina bin duk wani umarni na sai dai umarninsa. Ta damƙa mishi mulkinta tun ma kafin ya nemi takara, balantana har a yi zaɓe. What a selfish heart. Na yi ƙoƙarin cire idanuna daga cikin nasa amma na kasa. Na ji kamar Mufida ta yi magana, amma ƙwaƙwalwata ba ta iya accessing abin da ta ce ba, balle ta ba da ma'ana. Sai dai na ga motsinta, ta tafi inda motar take da sauri. Bakinta yana motsi kamar tana yi masa magana. And he took his eyes away from me for a second. Second ɗin da na ji kamar awa 4 ne. Ya ɗan yi wata magana sannan ya kuma dawo min da idanuwansa kaina tamkar ɗan da ya dawo gidansu. "Jidda," na ji muryar Mufida ta ratsa tunanina. Na ji kuma hannunta yana girgiza kafaɗata. "Tunanin me kike yi ne haka?" Na ɗan ƙifta idanuna ina so su taimake ni su yi cooperating su rabu da kallon idonsa su dawo gare ni. Na kalle ta, at last ta ce, "Ki zo ki gaishe da ya Faruk." "Faruk," bakina ya motsa ya ambata a hankali, kamar yana aika wa zuciyata saƙon sunan sabon mamallakinta, commander in charge ɗinta, wanda ya yi min juyin mulki a garin da ni kaɗai nake rayuwata. Sai dai yau ɗaya da ya shigo ya cika ko'ina, ya bar ni a rakuɓe a gefe with just his eyes. Ta kama hannuna muka ƙarasa gurin motar tare. "Yaya doctor, ga ƙawata Jidda." "Jidda," na ji ya faɗa a hankali. Na lumshe idona na buɗe, feeling very proud of my name. Ashe haka sunana yake da daɗi? Ko dai maganarsa ce mai daɗi, ko muryarsa ce ta yi min daɗi, ko ma dai menene, yana da alaƙa da shi ɗin, don ban taɓa jin irin wannan akan sunana ba, sai dai ya fito daga bakinsa. Ya buɗe ƙofar motar sannan ya zuro ƙafarsa ɗaya waje, ya kuma juyo fuskarsa sosai yana facing ɗina, and he smiled, his lips curving and his eyes softening. Na sake ƙoƙarin ɗauke idona daga fuskarsa amma na kasa, musamman yanzu da na samu access da dukkan fuskarsa, not just the eyes. Farar fatarsa ta yi kama da wadda ake cewa wanke hannu ka taɓa, irin wadda za ka yi tunani in ka dangwala hannunka za ka taɓo jini, ko kuma idona ne ya nuna min haka, ban sani ba, ko kuma baƙar sumar kansa da baƙi kuma cikakken sajar fuskarsa ne ya ƙara haskaka fatarsa, ban sani ba. Cikakken fuskarsa ta yi matuƙar dacewa da kyakkyawan dogon hancinsa, sai dai duk waɗannan a baya suke. Babban abin da ya fi burge ni a fuskarsa shine idonsa, wanda zan iya spending hours looking at. Ya fito ga baki ɗaya sannan ya miƙe tsaye. Tsawonsa ya saka sai na ɗaga kaina kafin in ci gaba da kallon fuskar tashi. But that will look awkward, right? Dole na haƙura da kallon na sunkuyar da kaina ina kallon ƙafafuwana da suke cikin safa a kuma cikin sandals. Ba wai don ƙafafuwan suna burge ni ba, sai don ba ni da wani zaɓi. "Jidda," ya sake faɗa. Zuciyata ta motsa a cikin ƙirjina. Mufida ta taɓa ni. "Ki gaida yaya doctor, yana ta yi miki magana." "Ina ruwanki?" ya faɗa. "In ba ta gaishe ni ba ina ruwanki?" Ta kwaikwaiwa. Ta yi dariya. "Kai yaya, Kawai dai ranta a ɓace yake tun safe. Abanta ne ya zo ba ummanta, shi ne nan take ta fushi. Ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Haba, I see, wato ba kwa son maza su yi visiting ɗinku, kun fi son mata ko? Shi yasa ni ma tun da na zo baki ko kalle ni ba, sai kika bar ni da leƙe ta window ko? Ya yi kyau." Ta kama hannunsa, na bi hannun da kallo. Ina lura da zobban azurfa guda biyu da suke jere a middle finger ɗinsa da ha yaya, wallahi ban san kana cikin motan ba. Ya karɓe hannunsa. Ina fa za ki sani, kina can kina daddanne min uwa, kina can kina introducing friend ɗinki to all but me. Ta dawo kusa da ni ta dafa ni. Jidda kenan, my very best friend. Ta nuna shi. Jidda, ga Yaya Faruk, my favorite brother, one in a million. Ya sake yin murmushi mai sauti. Daɗin baki ko? To ko ƙwandala ba zan baki ba. Na ɗan rusuna, still kaina yana ƙasa. Ina wuni? Ya yi shiru amma ina jin idonsa a kaina. Ba na amsa gaisuwa sai an kalle ni. Mufida ta yi dariya. Baka san Jidda ba ne ba, za ka bushe a gurin kafin ta ɗaga kai ta kalle ka. Ya ce, baki san ni ba ne ba. Bayan kallo, I bet she is going to smile back at me kafin ta bar gurin nan. Ta ɗaga kafaɗa, okay, amma ni na san ƙawata ba za ta bani kunya ba. Sai ta zagaya bayan motar ta ɗauko jakar Ghana Must Go da kuma bakko guda ɗaiɗai, da ƙyar ta fito da su daga boot ɗin, sannan ta ce, Jidda, zo mu ɗauka mu tafi. Ya yi saurin cewa, what? Wannan uban kayan za ta ɗauka? Ta ce, za mu ɗauka da ni da ita ne fa. Ta faɗa tana nuna kanta sannan ta nuna ni. Na tafi inda take, still kaina a ƙasa, na fara ƙoƙarin kama jakar, sai ya zo ya janye hannun jakar daga hannuna. Ba za ta ɗauka ba, ya faɗa yana kallon Mufida. Ta taɓa baki ta fara yi masa shagwaɓa. Ni baka damu da ni ba yaya doctor? Ni zan ɗauka ni kaɗai kenan. Ya ɗan yi dariya ya ce, haba sweetie, ke ma kin san ke ce favorite sister ɗina duk duniya. Amma ki duba yanayin jikinta da naki ba ɗaya ba ne ba. In ta ɗauki wannan kayan kafin ta je hostel ɗinku ai ta karye ƙafa ko hannu. Sai na ji haushin yadda ya yi min kallon ƙarama. Duk da na san Mufida ta fi ni ƙiba, amma ni ma ai ba kamar bace ba da har za a yi kwatance da ni da a ce wai ba zan iya ba. Ɗazu ma mun ɗauki wannan fa kayan, kuma kullum ai muna ɗauka, Mufida ta ce. Da ɗaukar ruwa, bucket ɗin fenti muke zuwa mu ɗauka kullum. Na ce ɗazu ma shi muka ɗauka. I'm stronger than I look. Ya yi murmushi ya ce, show me. Na buɗe ido, what? Ya ce ƙarfin. Na ci gaba da kallonsa cikin rashin fahimta, sai ya ɗaga hannunsa ya nuna min ƙwanjinsa. Ai kuwa na gani, duk da ta cika ta cikin riga ne. Na yi saurin ɗaga kaina ina jin tsigar jikina tana tashi. Ya yi dariya. Ga nawa, show me yours. Mufida ta ce wow,